لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, tashar mu na kullum Africa TV 3, muna yi ma Allah subhanahu wataala godiya da yake haɗa mu a cikin wannan darasi na tarihin sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu kuma ya ba mu ikon yin koyi da wa'annan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau idan Allah ya sware da za mu yi magana akan takaitattun bayanai dangane da wani daga cikin mayyan sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zamanto kafin ya musulunta yana ƙiyayya, iya ƙiyayya na addinin musulunci, domin ya gaji uban shi ta wannan wajen. Wannan sahabi shine Ikrimah bin Abi Jahl. Waye Ikrimah bin Abi Jahl? Shine dan wannan babban mushriki ba Quraishi Abu Jahl. Allah subhanahu ta'ala da kuma Allah subhanahu ta'ala da ya ba da musuluncin nan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk adawan da kai ma musulunci, duk wani abin da kai, to in dai ka dawo kamar da muka karanta cikin wasu tarihi da suka gabata, addini kuma zai riƙe ka da hannu biyu. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya bai wa wannan sahabi Ikrimah bin Abi Jahal falalan musulunta a ƙarshen rayuwarsa. Ikrimah bin Abi Jahal ya kasance kafin musuluntansa yana goyon bayan ra'ayin baban shi, shine na ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma musguna ma manzon Allah da shi da sahabban shi. To har lokacin da aka yi yaƙin Badar, da aka yi wannan yaƙi na Badar, ya zamanto Ikrima bin Abi Jahal yana tare da baban shi a wannan lokacin a cikin wannan tawaga na mushrikai. To har Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa aka kashe babansa Abu Jahal a wannan yaƙin. To yanzu sai ya zamanto ƙiyayyar da yake ma addinin musulunci ba irin ƙiyayyar da yake ma addinin musulunci da farko ne. Da farko yana ƙin wannan addinin ne kawai dan uban shi yana ra'ayin ƙin wannan addini. To amma bayan an kashe wannan baban nashi a wannan yaƙi na Badar, to sai ya zamanto yanzu fansa yake so ya ɗauka ma baban shi. Ya zamanto yana ɗaya daga cikin wa'anda suke tunatar da Qurayshawa da irin kashin da aka yi ma manya-manyan Qurayshawa a wannan yaƙi na Badar, da kuma irin hasarar da suka yi, da kuma irin wasu abubuwan da suka zamanto suka samu na hasara, har sai da aka zamanto aka yi yaƙin Uhud. Da aka yi yaƙin Uhud, ya zamanto kuma Ikrima bin Abu Jahal ya zamanto yana ɓangare na dama, wanda ke komanda na wa'anda suka zamanto mayaka na dama. Khalid bin Walid shi ma lokacin nan bai musulunta ba, ya zamanto yana komanda na hannun hagu. To bayan dai Allah subhanahu wataala ya sa aka idasa wannan yaƙin akan cewa musulmai wannan lokacin da aka sun yi babban hasara, su Qurayshawa suka dawo a gida akan cewa suke da nasara, domin lalle sun zamanto musulmai Allah subhanahu wataala ya jarabce su a wannan yaƙin, domin an kashe dewa daga cikin su, har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji ciwo a wannan yaƙin da aka yi. To duk wannan abun bai hana Ikrimah bin Abi Jahal ya zamanto ya rage irin kiyayyar da yake ma addinin musulunci ba. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, sannan kuma aka yi yaƙin Al-Khandaq. Ikrim bin Abi Jahl yana daga cikin wanda suka zo wannan yaƙi na Khandaq. Sai dai da ƙarshe ya zama to yana da kuma daga cikin wanda suka gudu lokacin da suka ce lalle babu makawa, babu sarki sai Allah, inji malam Bahaushe, suka gane cewa da wuya su ci wannan nasara na wannan yaƙi. Ikrim bin Abi Jahl yana daga cikin wanda suka gudu. Haka ake rayuwa, yana adawa, yana ƙiyayya da addinin musulunci, har lokacin da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu daman buɗe garin Makka. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a buɗe garin Makka, manzo Allah ya ce masahabbansa kar a yi yaƙi, kar a kashe kowa, kawai su shiga a buɗe garin Makka ba tare da yaƙi ba. Amma duk da haka Ikrima bin Abu Jahl a ɓangaren da yake Ya zamanto cewa ya ɗauki niyyar shi fa sai ya yaƙi musulman, ba zai taɓa bari su shiga garin Makka ba. Haka ya zamanto ya yaƙi wa'annan musulman da suka zo suka shiga wannan ɓangaren da yake, har aka samu kashe-kashen rayuka. To a wannan lokacin Ikrima bin Abu Jahl da ya ga lalle babu makawa musulmai sun shiga sun mamaye garin Makka, ya gudu ya bar garin Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an zauna garin Makka ya yafe ma mafi yawanci ko dukkanin mushrikan Makka, ya yafe musu, yake idhabu fa antum mutlaqa, ku je na yafe muku duk wani adawan da kuka yi mana. Wanda dalili haka diwa suka dawo suka shiga addinin musulunci. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wasu sunaye akan cewa duk inda aka hadu da su wa'annan mutane kawai babu zance yafiya, kawai a kashe su. Daga cikin wa'annan sunaye akwai Ikrimah bin Abu Jahl. To Allah subhanahu wataala sai ya sa shi kuma ya gudu wannan lokacin ba a same shi ba. Matarsa mai suna Ummu Hakim tana ɗaya daga cikin matan da suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan buɗe garin Makka, suka nuna mubaya'a, goyon baya ga addinin musulunci da kuma goyon baya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta shiga cikin musulunci. Daga nan sai ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina neman wani ta alfarma a wurinka ya Rasulullah. Manzo Allah ce me kuke buƙata? Sai ce da muka ji cewa kun yi sanarwa cewa mijina Ikrimah bin Abi Jahal kun halitta jinin shi, ina so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka sanya shi cikin aminci, bi ma'ana ko da ya zo ba wanda zai taba shi. Manzo Allah ce to ba matsala, daga yau Ikrimah bin Abi Jahal a ƙyale shi ko an gan shi. Daga nan ita kuma sai ta tashi za ta je neman mijin nan nata, domin tana son shi ma ya rabauta da wannan falala na shiga cikin addinin musulunci da ta yi. Ta kama hanya za ta je neman mijin nata. Tana cikin hanyar neman mijin nata Ikrimah bin Abi Jahal, to shi kuma yana can cikin wasu wurare da ya gudu, yana so ya gudu ya bar ma wannan ƙasashen Larabawa. Har ya zamanto ya zo wurin wani teku, yana so ya tsallaka wannan teku, ya gaya ma wanda yake zamanto mai tuka wannan jirgin ruwa, yake mara yana so ya zamanto ya tsallaka da shi ya je da shi wuri kaza. Mai tuka wannan jirgin ruwa sai yake mara, yake mishi cewa to in dai kana so haka to ka ba da haƙƙin da ya kamata ka ba da. Yake wani irin haƙƙi? Yake shine ka shiga musulunci. Kenan wannan mai tuka wannan jirgin ruwa musulmi ne, ya san da shi Ikrima ne, sai dai ya ji labari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kar a kashe shi. Sai Ikrima ce ai ba abin da yasa na gudu, nike so ma yanzu ka tsallaka da ni na bar garin dan saboda tsere ma wannan kalima, ka ce kuma na zo yanzu a gaban ka kawai na faɗi wannan kalima. Yace wannan gadiya babu. Haka Ikrima bin Abi Jahal yana neman kansa, kuma ga matarsa tana neman shi. Har sai da suka haɗu da matar, matarsa ta nuna mara cewa ya dawo, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mara afuwa, bi ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke wannan hukuncin da ya ba da da farko cewa duk inda aka haɗu da shi ko wanda ya ganshi ya kashe shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya amincin shi ƙarƙashin ta, ya zo kawai babu matsala. Yake me ya same ki ne ke kuma kika ta nuna mara cewa ni ma na musulunta, na shiga cikin wannan addini, saboda haka zo mu kama hanya mu koma garin mu mu zauna, mu koma garin Makka mu zauna, babu wani matsala, kar ka ji wani damuwa. Ikrima ibn Abi Jahl haka suka zo a garin Makka, ta shigo da shi a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zauna wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake ta kiransa zuwa ga wannan addini har sai da Ikrima bin Abi Jahl ya musulunta, kuma musuluncin shi ya tabbata akan addinin musulunci, ya zamanto yana yi ma addinin musulunci hidima. Bayan shigansa musulunci yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi na rantse da Allah, duk irin dukiyar da na ɓata, duk dukiyar da na ciyar da shi wurin taushe wannan addinin musulunci, to yanzu sai na linka linkin balinkin shi wurin taimaka ma wannan addinin musulunci. Haka kuma duk irin rayukan da na kashe, duk rayukan da na ɓata, duk waɗanda na azabtar da su, na cutar da su na musulmai da sahabbanka ya manzo Allah, to wallahi sai na linka linkin balinkin haka dangane da wa'annan na mayar da martani ga wa'annan mushrikai. Haka Ikrima bin Abi Jahal ya zamanto yana yi ma addinin musulunci hidima, ya shiga cikin musulunci kuma yana yi ma addinin musulunci hidima har lokacin da bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ɗaya daga cikin wa'anda suka je wannan yaƙin da ake kira yaƙin Yarmouk, Ghazwat Yarmouk. Ya halarci wannan yaƙin kuma ya yi ƙoƙari sosai, ya nuna bajinta wurin wannan yaƙin, domin dama ya ɗauki alƙawali cewa duk irin wani dukiyar da ya ciyar kishin addinin musulunci zai ciyar da shi dabal in shi wurin yi ma addinin musulunci hidima. Haka kuma ɓannar da ya ma addinin musulunci, Rayukar da ya kashe da kuma irin tozartarwa da kuma abubuwan da ya ma musulmai, ya ce to wallahi sai ya linka linkin ba linkin dangane da wannan mushrikan da suka zamanto ba su shiga cikin addinin musulunci ba. Ikrima bin Abi Jahal ya kasance ya halarci wannan yaƙin da ake kira Ghazwat Yarmouk, wanda aka yi na garin Rome. Ya zamanto yana da ɗaya daga cikin waɗanda suka nuna bajinta dan nuna cewa har ma ya zamanto wasu daga cikin sahabbai suna nuna cewa Ikrima ya zamanto ka rage wannan shiga kusawa da kake cikin wa'annan mushrikai, wa'annan shiga daga cikin su kace ka rage dan kar ka je ka rasa rayuwa. Yake ina, yadda ban ji tsoron kutsawa cikin musulmai lokacin yaƙin Uhud da sauransu muka kashe da yawa daga cikin musulmai, kuma zan ji tsoron kusa cikin mushrikai wanda suka zamanto kafirai dan kashe su dan saboda sun ƙi addinin musulunci. Daga nan Ikrim bin Abi Jahal ya zamanto yayi ta bala'i a cikin wannan yaƙin har Allah subhanahu wata'ala ya kaddara cewa aka ji mara ciwo har ya zamanto ba abin da zai iya yi. A ƙarshen wannan yaƙi Ikrima bin Abi Jahal da su da wasu mutane guda biyu daga cikin sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka zo ana neman mara wanda suka yi rauni daga cikin sahabbai wanda suka zo cikin wannan yaƙi, sai aka zo aka ga gashi nan da shi da wasu mutane guda biyu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna a ƙasa, ba abin da suke iya su yi dangane da raunukan da suka samu da kuma irin yadda aka ji musu, ba sa ma iya tashi. Daga nan kowane daga cikinsu yana neman ma ya samu irin ruwan da zai sha don ya rage wannan raɗaɗin da yake ji. To daga nan wanda suke tare da shi sai suka kawo ruwa za su ba shi Ikrima. Ikrima sai yake a ba wancan ɗayan da ke kuskarin na ga ya ni matsuwa. Shi ma wancan ɗayan da aka zo za a ba shi ruwa ya ce a baiwa ma wancan, shi ma ya fi ni matsuwa. To haka aka da aka je ba na ukun, aka iske na ukun ina ya tafi ya rasu. Haka kuma aka dawo ga Ikrima, shi ma ya bar duniya. Haka kuma na ukun. To wannan shi ne takaitattun bayanai na wannan sahabi mai falala mai daraja, wanda ya zamanto ɗaya daga cikin waɗanda suka zamanto suka yi ma addinin hidima, suka kuma yi ma addini duk iya dukiyar da suke iya bayar na hidiman wannan addini suka yi. Wannan shine takaitattun bayanai na wannan sahabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai suna Ikrimah bin Abi Jahal. Muka ji yadda kuma yi ma addinin musulunci hidima da kuma yadda kuma ƙarshen shi ya zo kuma suka fifita. Kaji sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin magagin mutuwa, amma duk da haka suna fifita juna, suna fifita wasunsu akan kansu. Yani sun kasance suna fifita wasunsu akan kawunan kansu. Ya fi kowa buƙatar ruwa, amma sai ya ce a ba wancan ruwan, aka ba wancan, shi ma ya ce haka aka yi, sai ba wanda ya sha ruwa a cikinsu. Wannan shine takaitattun bayanai na wannan sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ikrim ibn Abi Jahal, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu yin ikon yin koyi da wa'annan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan za mu dakata, ana nuna mana lokaci yayi, har zuwa wani lokaci da za mu ka ɗaya daga cikin sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ji tarihin shi dan yin koyi da su. Anan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.